An ce ka ce.
Da alamu dai sakin baka na Aminu Waziri Tambuwal game da zaɓen fidda gwanin da ya kawo Atiku Abubakar takara PDP a 2020 ya bar baya da ƙuran da aka ji Bukola Sarakin da Aminu Waziri Tambuwal ce ya faɗi mishi kafin janyewa Atiku Abubakar. Ya bulo yana tabbatar da cewa ba da shi suka yi wancan magana da Tambuwal ba. Sai da shi a gefe guda shugaba Tinubu ne da yake tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa suna dukkanin maiwa wurin toshe baraguzan ramukan da kuɗaɗen 'yan Najeriya ke zanzarewa.
Sa'o'i kaɗan da aka ji tsohon gwamna kuma ɗaya daga cikin ministocin gwamnatin Tinubu na tankaɗan tunkuɗa takaici ga Peter Obi da ya ce ya kamata ya rufe wa 'yan ƙasa baki, domin babu wanda ya ba shi damar yin magana da yawan 'yan ƙabilar Ibo. Peter Obin fitowa yana mai gaya wa duniya cewa irin cin mutunci da cin fuskar da ake wa 'yan kabilar Ibo a jihar Iko da kuma yunkurin fatattakasar ake sanarwa fa ya riga ya taka tarko kuma ya zama wajibi a ɗauki mataki. Yayin da gwamnan jihar Ikon ke alawadarai da irin barazanar da ake wa 'yan kabilar Ibo a jihar Ikon da ya ce ba da yawun gwamnati ba.
Asalin da aka shiga kwanaki 2 na zanga-zanga da 'yan Najeriya ke gudanarwa kan matsalolin shugabanci, hafsan sojin kasan nan Christopher Musa ne ya bara. Yana tabbatar da cewa dai suna sanya ido na ganin me ke wakana, daga zaran abubuwa suka fantsama fa dole dole su ɗauki mataki. Sai dai an ji gamayyar ƙungiya addinai a Najeriya ne tana tabbatar da masu zanga-zanga cewa ya kamata tunda sun ciza su hura.
Duk da hayaniya da hayagaga da aka samu wajen zuba zanga-zanga a rana ta farko da a wasu gurare kuma rana ta biyu a faɗin Najeriya, dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya ce a gaya wa duniya wannan zanga-zanga ta zunguro alheri ga 'yan wannan ƙasa. Yana mai cewa wajibi dai shugaban ƙasa Tinubu ya saurari talakawa don taimaka musu a tattaki tattalin arzikin wannan ƙasa. Yayin da jam'iyyar PDP ke cewa ai magani ɗaya ne kawai Tinubu ya warware kullin da ya na kawo dokoki da tsare-tsaren da ke tsananta wa 'yan Najeriya baki ɗaya. Sai dai kuma mai alfarma sarkin musulmi da shugaban ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa CAN Bulaske suna gaya wa duniya cewa lokaci ya yi dai masu zanga-zangan nan su zare jiki su koma gida su daina wannan zanga-zanga, haka shi kuma Tinubu ya ɗauki matakin taimakawa 'yan ƙasa.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Ce wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Juma'a ta babbar rana na 3404 tintin. Daga bare barin birnin da Farfesa Babagana Umara Zulum ya sanya dokar ta ɓaci wa al'ummar Bornon biyo bayan zanga-zangar ta haifar da tashin tashina. A kashen kashe dai gwamnan ya janye wannan dokar ta ɓacin da ya sanya na kwana guda. Ta kuwa daga filin wasa na tunawa da MKO Abiola da ke Iko, alkalma ne ke nunar da cewa jami'an tsaro na 'yan sanda sun wartake masu zanga-zanga da barkonon tsohuwa biyo bayan karya umarnin kotu da ta hana zanga-zangar. Amma kiri da muzu matasan suka tsallake doka suka gudanar da zanga-zanga a birnin Iko. A daga matasan na kai kawo wurin laɓewa da ma dai samun wurin wuya. Bayan da barkonon tsohuwan ke ci gaba da barbaɗe-baɗe a idanun 'yan zanga-zanga da jami'an sandan suka sanya. Daga can Kanon Dabo kuwa, rundunar 'yan sanda ta Kanon Dabon ce dai ta ɓulla tana tabbatar da cewa kimanin mutum 326 ta dafe su sakamakon laifuka da suka haɗa da ɗaukan kayan al'umma a lokacin zanga-zanga da aka fara Alhamis ɗin nan. Amma ba maganar da ake na cewa wai hotunan da nesa da ta sanya na waɗanda suka yi zanga-zanga ne a 2011 kuma suka aikata laifuka. Da ta ce ba haka abin yake ba, waɗanda suka aikata zanga-zanga 1 ga wata Agusta nan suka aikata laifuka na satan kayan al'umma ne dai suka damƙe su. Ta kuwa daga jihar Osun, masu zanga-zanga ne dai aka hange su suna jam'u na sallah.
Bayan da takwararsu na sauran addinai suka kewaye su domin ba su kariya, inda suka gudanar da sallan Juma'a da ƙarfe 1 na rana. A game da kayayyakin abincin da aka ɗebe a jihar Edo kuwa, ƙungiyar Kiristoci tare ƙasar da reshen jihar Edon ce dai tabbata tana tabbatar da cewa kayan abincin da aka fasa rumbu aka kwashe fa nata ne. A cewar shugaban ƙungiyar Kiristoci reshen jihar Edo, Irepono Omoke, wannan rumbu da aka fasa aka kwashe hatsi ne fa da muka sanya wannan kwantaragi ya kawo domin aikin kwamiti na rarraba abinci da ke ƙarƙashin wannan ƙungiya. Ita kuwa rundunar sojin ƙasar nan Bulate tana tabbatar da cewa ba kamar yadda ake ya maɗiɗi ba, bata shiga cikin masu su kwana suna satan kayan abinci na al'umma ba. A cewar rundunar sojin da faifan sauti mai hoton da aka bayyana a matsayin cewa rundunar soji ce take tattagan kayan abinci fa bai da tushe ballatana makama da za a iya kamawa.
A gefe guda kuma, zaren zargin da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya zira wa wani sanatan da bai faɗi sunan shi ba cewa shi ke ɗaukar ɗawainiyar zanga-zanga saboda dafa abincin da ya kawo 'yan zanga-zanga ne ya jawo hankalin ɗaya daga cikin manyan malaman addinin Kirista a Nigeria, Pastor Elijah Ayodele, da ya danno a wannan rana yana mai gaya wa duniya cewa tsantsar abin da ke faruwa game da wannan zanga-zanga fa fushi kawai magabata irin su Obafemi Awolowo da Nnamdi Azikiwe da Tafawa Balewa da MKO Abiola suka yi da Tinubun Nigeria. Da ya ce irin halin kunci rayuwar da ake ciki fa ya kamata a gane waɗannan magabata sun riga sun yi fushi da gwamnatin Tinubu. A saboda haka Tinubun ya daina sauraron na kusa da shi da ke ƙoƙarin ganin sun tara mai ƙasa, kawai ɗauki matakin taimakawa talakawa.
Ɗan Najeriya da ya hango malamin addinin Kirista Primate Ayodele yana yiɗi wa shugaba Tinubu cewa tsaffin shugabannin Najeriyawa na da wuri fa suna fushi da shi na hali da ya jefa Najeriyawa jayi. Anya kuwa zai ji ka? Yo idan ma dai saƙo ne ga an zo, shugaba Tinubu ba jiyawa zai ba, ya riga ya riki madafin iko. Najeriyawa sai sun ji a jika. Da Najeriya ya ce fara mai saƙo ya ce wai Obafemi Awolowo, Nnamdi Azikiwe, Tafawa Balewa da su Anthony Enahoro suna fushi da shugaba Tinubu ne da ya jefa musu 'yan Najeriya cikin hali na ha'ulai. Amma ko ba menene, ɗan Najeriya ya ce ai idan ba a ji bari ba za a ji hoho har da hotiho. Su Najeriya dai suna ci gaba da matsin lamba da nuna da cewa ba su lamunci da ake kai kawon nana ba. Magana ce dai ta cewa a ba su kul'a su ciya da sauƙi. Abun kuma ya ci tira. Kaka sun kai da shugaba Tinubun zai gani zai hangi. Ƙuri'a ce dai sun sanya kuma sun anshi taliya da sabulu a 2023 nana. Kako ba su cewa ƙala kus. Ganin su zai suna bamban giya da bahu. Domin cage kuɗi ne ya kai shi madafin iko nana, ba wanda ya ba shi taro.
Daga babban birnin tarayya Abuja kuwa, shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya Honorable Dr. Abbas Tajuddin aka je yana daddale bayanai akan zantawar da suke da ƙungiyoyin matasa daban-daban masu zanga-zanga. Ya mai cewa sun ja hankalin matasan ne akan haɗarin zanga-zanga tare da ɗaukar musu alƙawarin cewa matsalolin da suke kokawa a kansu a wannan ƙasa, su fa 'yan masa za su tattagi wannan matsaloli da ƙorafe-ƙorafe da buƙatu don kaiwa shugaban ƙasa don ganin an ɗauki matakai.
Mun roƙi arziki a gare su da su dakatar da wannan kuduri nasu na zuwa zanga-zanga. Ba ko don muna ganin hakan ya saba ma doka ba ne. Tabbas suna da 'yanci a matsayinsu na 'yan Najeriya su zanga-zanga, amma kuma zanga-zangan ya kasance wanda za a yi ta cikin lumana. Tarihi ya nuna mana ba ma mu ƙasashe wanda muke ci gaba irin na demokradiyya ba, har inda ma ake tunanin cewa sun ci gaba sosan kamar irin su Amerika, yawanci za ku ga zanga-zanga an soma shi lami lafiya, amma kafin a gama sai ka ga shedanu sun shigo cikin al'amarin sun hijacking wannan abu. Mun yi meeting da kusan kungiyoyi sama da 25 na matasa wanda suka fito daga jihohi daban-daban, mun kuma ja kunnen su, mun roƙi arziki. Duk wasu korafe-korafe da suke da su, wanda mu kanmu nan mun san da su, mun san irin yanayin da ƙasar nan ke ciki, wanda ba wasu matasa ba, duk wanda yake ƙasar nan ya san cewa rayuwa ta yi tsada, tsaro har yanzu bai kai bai inganta yadda ake so ba. Cewa za mu ɗauki duk koke-kokensu, za mu kuma je mu zauna da shugaban ƙasa mu gaya mashi ga abubuwa da matasan ƙasar nan Suke fuskanta, suke fama da shi, kuma suke so a kawo masu ɗauki na gaggawa.
Kamar waɗanne saƙonni suka gaya maka?
To, saƙonni ne kamar da ka sani, rashin aikin yi shine na farko akan abin da suka yi kuka da shi. Na biyu, tsadar rayuwa, musamman yadda abinci ya hawa wanda ba kowa ke iya siyan abincin da zai ci a kowane rana ba. Bayan haka sun maganan faɗaɗa ma'aikatu da kuma noma da tsaro da makamantansu. To, duka waɗannan abubuwa mun saurare su, kuma mun gayyaci wasu ministoci sun zo sun yi bayanai ɗaya bayan ɗaya, sun tabbatar ma al'umma, musamman su matasa, cewa ga abubuwan da gwamnati ke yi, kuma insha Allahu nan gaba kaɗan za a so maganin canji.
Wani tabbaci matasan nan suke da shi cewa wannan ƙorafe-ƙorafe da suka gabatar maka zai je kunnen shugaban ƙasa domin ya ji?
Abin da nake so ma ka sani shine tun jiya mun riga mun so mu aika mu shugaban ƙasa da saƙonni na abubuwan da muka tattauna. Ya kuma yi na'am da abubuwan da muka tattauna, ya yi farin ciki ƙwarai, ya kuma nuna mana cewa zai iyakan ƙoƙarin shi duk abubuwan nan da aka faɗi ya tabbatar da cewa ɗaya bayan ɗaya an samu maslaha a kansu. So za mu ci gaba da engaging ɗin shi, duk abin da muka san zai shafi rayuwar 'yan Najeriya mu gabatar da shi ga shugaban ƙasa don a ɗauki irin matakan da ya dace. So kira na a gare mu dukkan 'yan Najeriya da matasa da tsofaffi da yara maza da mata shine don Allah don Annabi mu kula, mu kula, kan mu yadda wannan zanga-zanga ya jawo mana bala'i a ƙasa.
Kakakin Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya, Honorable Dr. Abbas Tajuddin kenan, lokacin da yake daddale dalla-dallan bayanan batutuwan da aka tattauna da ƙungiyoyin matasan da ke zuba zanga-zanga tsakanin su da Masar Tarayyar Najeriya. Da Abbas Tajuddin ya ce a gaya wa duniya gaskiya, masa sun damu da damuwar 'yan ƙasa, kuma za su tabbatar da sun ɗauki matakai domin tabbatar da an tallafa wa talakawa.
To sai dai daga ci gaba da ci baɗakin cilikuwan kai kawon da ake a jam'iyyar PDP biyo bayan tattaunawa da wata kafar talabijin da Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya yi, inda aka yi mara tambaya kan dalili da ya sanya ya ƙi goyon bayan ya samu a takarar shugabancin ƙasa na 2023 ya goyi bayan Atiku Abubakar. Da Tambuwal ɗin da ya ce sai da ya magana da Bukola Saraki kafin ya zo dandamali a yana goyon bayan shiga Atiku Abubakar. Amma sai dai wannan furici bai wa Bukola Saraki daɗi ba, domin da ya Bukolan ya bila Juma'a ta babbar ranar nan. Yana ƙaryata wannan furici na Aminu Waziri Tambuwal da ya ce ba mu yi wannan magana da kai ba. Baka faɗa min cewa za ka janye wa Atiku Abubakar a dandamalin taro ba. Ka dai tuna wanda kuka yi wannan magana da shi, amma ba ni ba ne. A daka al'umma su sani baka tattauna da ni ba, ban kuma baka shara na cewa ka janye Wazirin Adamawa ba.
Daga dagar dangar dagar gazar juna kuwa, tsohon gwamnan jihar Ebonyi kuma minista a gwamnatin Tinubu da ke kula da ayyuka, Minista Dave Umahi ga bula yana gaya wa duniya cewa ya kamata da ya ɗauke hankali akan Peter Obi. Domin a cewar ministan, ai babu wanda ya ba da amanar 'yan kabilar Ibo ga Peter Obi da zai ce zai magana da yawunsa a wannan ƙasa. Umahin da ya dinga gwale Peter Obi akan yadda 'yan yankin kudu maso gabashin Najeriya suka ƙi fitowa zanga-zanga. Ya ce wannan kuma ya ƙara tabbatar da duniya ne cewa duk da ke Peter Obi yana so a yi zanga-zangar zungurin gwamnati, wasu 'yan kabilar Ibo ƙememe sun ƙi fitowa, hasali ma ci gaba suke da cin kasuwa, ciki har da jihar Anambra da Peter Obi ya fito. Da cewar Minista Dave Umahi, ya kamata da Peter Obi ya gane wannan kuma. Sai dai kuma duk da wannan, Peter Obi ya ƙara fitowa a wani rana ta Juma'a yana jaddada wa duniya cewa irin barazanar da ya ga ana yi wa 'yan kabilar Ibo a shafukan yanar gizo a jihar Ikon da aka ce wai a fatattake su a kore su, wani abu ne da ba zai taɓa sabuwa baya, kuma zama dole a ɗauki mataki. Obi, wanda shine ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen shekarar bara, ya ɗare dandalin shi na Twitter wani rana ta Juma'a yana gaya wa duniya cewa irin yadda ya ga ana ta yada labarin cewa wai a fatattaki 'yan kabilar Ibo a kore su daga jihar Iko, to ya zama wajibi ya jawo hankalin dukkanin hukumomi da masu tsaki su ɗauki mataki na gaggawa wajen ganin an tattaro wanda suke ta da wannan yamutsi. Da Peter Obi ya ce wannan yunkuri na tsaga Najeriya tare da halasta wani yanki ga wasu da kuma haramta wasu. Tuni ma da ya ganin wannan ta da jijiyar wuya ya jawo hankalin gwamnan jihar Iko Babajide Sanwo-Olu ya bulle na gaya wa duniya cewa lalle yaɗa labarin fatattakar 'yan kabilar Ibo fa wasu ne ke ƙoƙarin ganin sun rura wutar rigima. Da cewar gwamnan, gwamnati ba ta san wannan ba kuma ba ta goyon bayan ganin ta kori ko da mutum ɗaya.
Yana mai cewa kowa da kowa na jihar Iko domin wata Najeriya ce mai zaman kanta. Da gwamnan ya ce a gaya wa duniya cewa gwamnati ba ta goyon bayan fatattaka ko ɓata sunan wani. Tuni ma dai wannan maganar zanga-zangar da ake ganin ta zunguro zingiriri a wasu ɓangarori ta jawo hankalin ɗaya daga cikin jam'iyyar PDP daga yankin Rigasan ƙaramar hukumar Igabi, Malam Ismail Batir Kwandem ɗin, da ya leƙo yana mai gaya wa duniya cewa a gaskiya zanga-zanga ta yi kyau, in banda wasu da ya ce ya lakanci da gangan ake ƙoƙarin ganin an ɓata zanga-zangar. Da ya ce sai da kuma dole jinjina gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna akan matakin da ya ɗauka da shi da kwamishinan 'yan sanda na ganin ba a tada hayaniya kuma aka saka dokar hana zirga-zirga a jihar Kaduna ba.
Abin da yake tabbata, na zo wa matasa godiya da suka gane yancin su, suka yi wa wannan wasu daga cikin malamai, wasu gurɓatattun malamai miyaguwar suka umarci mutane suka ci taliya kuma suke so su tauye matasa haƙƙinsu. Matasa suka gano haƙƙin, suka yi wa malaman tawaye akan tawayen da suka yi wa malaman. Wasu daga cikin malamai, ba fa kowane malami ba, dan shi malami magajin annabi ne, malamai magadan annabawa ne, amma wasu malaman magadan nan baya ne.
Wannan zanga-zanga, wannan godiya da kai, duk da tarnaki da aka samu da matsaloli da matasa.
Akwai abin da ban ji daɗi ba. Abin kuma nake so in ƙara kira ga matasa, abin da aka ce za a yi kwana 10, to ku matasa ya kamata ku sanya ido ga miyagu ɓata garin matasa da suke so sa a ɓata muku suna. Abin da ban ji daɗi ba cikin wannan zanga-zanga, fashe-fashe da ƙone-ƙonen tayoyi shine abin da ban ji daɗi ba. Kai da ka tafi zanga-zangar lumana kake faɗa da gwamnatin tarayya, me ya kai ka taɓa gwamnatin jiha? Gwamnatin jiha ku ƙyale, cikin sauƙi da ƙuri'a za mu kore su in Allah ya yarda mu karɓi kujerar jam'iyyar PDP ta karɓa a Kaduna. Amma duk da haka, a matsayin ɗan adawa, ina wa Malam Uba Sani godiya da bai sa kofi a jihar Kaduna ba. Har ila kuma ina mika godiya ta ga AC, ga Abubakar Musa, Commissioner of Police na jihar Kaduna, da ya ɗauki matakan gaggawa wanda bai bari rikici ya barke a jihar Kaduna ba. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya sa Abubakar Musa ya zama IG. Da kuma ina godiya ga ɓauren ya DPO Rigasa, da a Rigasa ko ɗan kaza ba a kashe ba duk rashin hankali da ake. Kaga ya nuna cewa DPO Ɓauranya yana da ladabi, da ya samu tarbiyya, ya samu ka cikakken horo na tsaro, da a Rigasa ko taya ɗaya ba kona.
Bayan zargin da ake muku 'yan adawa kuke tunzuro matasa a fito a yi wannan zanga-zanga.
Ɗan jam'iyyar PDP, wannan zanga-zanga ba tasa bane. Har kullum na gaya ma wannan zanga-zanga ta mutanen da suka sanya zuciyarsu akan Buhari zai fitar da su daga wuta a cikin mulkin Jonathan ya sa sa a aljanna. Yan APC su suka kiran suka su. Ni na tsame 'ya'yan jam'iyyar PDP na jihar Igabi, kamar yadda shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa ya tsame mu daga cikin wannan zanga-zanga. Mu ba ma daga ciki. Ai mu APC ce ta fidda mu kunya, shi sa aka yi musu wannan zanga-zanga. Mu wanda aka fidda, wanda ya fidda ka kunya kuma ka tsaya kai adawa kai tawaye da shi. Dan haka har kullum ina ƙara godiya ga Malam Uba Sani ga matakan da ya sa jami'an tsaro suka ɗauka, kuma ina godiya ga
Ka yi tsayuwar gwamin jaki ne, kana so ka koma jam'iyyar APC?
Da yardar Allah ni ba zan taɓa koma jam'iyyar APC ba. A saboda ka tuna fa, a saboda kyamatar jam'iyyar APC na ce a yau idan ya rufa ya dawo jam'iyyar PDP, ni na yi ritaya a siyasa. Me zan yi da cikin jam'iyyar APC? Dan haka har kullum dai ina kiran 'ya'yan rabaran da fada da fasto da liman da alarama da 'ya'yan shehun Sokoto da shehun Borno. Ina kira da Philip da Ishaya da Jacob da Peter da Haruna da Adamu da Khadija da Fatima da Cecilia da Linda, da Allah ko da za a fita zanga-zanga kada a yi barna.
Wani ɗan rajin kare haƙƙin talakawa kuma ɗan jam'iyyar PDP daga yankin Rigasan ƙaramar hukumar Igabi, Malam Ismail Batir Kwandam kenan. Lokacin da ya leko yana mai jinjina wa masu zanga-zanga ta da gaya wa duniya cewa ai dama sun daɗe suna gaya wa duniya cewa APC ba alheri ba ce ga al'ummar Najeriya. Da ya ce PDP ba ta cikin masu wannan zanga-zanga, amma dai ta san dama za a zunguro nan zingiriri domin waɗanda suke dafar marafin ikon babu tausayi. Sai dai kuma Malam Ismaila Batir Kwandam ɗin ya ce yana jinjina wa gwamnan jihar Kaduna da kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna da basu bari an tada hayaniyar da za ta sa a saka dokar ta ɓaci a jihar Kaduna ba.
To sai dai daga duniyar zuba zallan zanga-zanga kema daga na faɗi ga wata shugaba Tinubu cewa al'amura suna damewa a Najeriya da matasa suka fara a 1 ga wata Agustan nan. Alƙalma daidai suka hango hafsan sojin ƙasan nan Christopher Musa yana tabbatar da cewa dai lokaci yayi da ya kamata a gane cewa suna kartun tiriyan tiriyan na kallon me ke wakana a zanga-zangan nan, suna kuma ƙirga lamuran da ƙarshen kashe da ma damar lamurra suka ƙi saisaituwa. To fa dolen dole ne za su shiga tsakani domin tabbatar da garcewa sun kare lafiya da dukiyar al'umma. Christopher Musa ce sun riga sun shirya tsab domin tabbatar da ganin cewa sun shigo da zaran suka sami yanayin da ya kamata a ce su shigo. Shi ma dai an ji minista na tsaro Muhammadu Badaru Bakar yana tabbatar da cewa dole dole su jinjinawa ƙungiyoyi masu zaman kansu da suka taimaka suka tama wurin ƙin shiga zanga-zangar da ke neman gagaran kundila yanzu haka. A cewan Badarin Jigawa wanda ya shugaba Tinubu ya kirkiro tsare-tsare da daman gaske domin taimakawa haɓakar tattalin arzikin Najeriya. Yanzu kuma shekara yake a ofishi a matsayin shugaban ƙasan da ya kamata a ce 'yan Najeriya sun ƙara ba shi amana da ba shi dama da haƙuri da jagoranci da ƙarshen kashe ɗaya zai haifar da ɗa mai ido.
Daga dagar dargar da kumar gwamnatin Najeriya kan zanga-zangar zungurin gwamnati kuwa, jam'iyyar PDP aka taɓula tana gaya wa duniya cewa ta san za a rina ƙoƙarin ta da ƙurar da ake biyo bayan zuba zanga-zangar da ta ce sai dai idan gwamnati ke son mai da hannun agogo baya. Har ma sakataren yaɗa labarin jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya, Debo Ologunagba, na gaya wa duniya babban birnin tare Abuja cewa ai zanga-zanga dai lami lafiya aka fara ta a sassan wannan ƙasa. Yana mai cewa akwai zargin yadda ka gana fara hayaniya kawai wasu 'yan ta'adda da 'yan tarabi aka tura domin tabbatar da ikirarin da gwamnati ta yi cewa ba za a yi zanga-zangar a tashi lafiya ba. Jam'iyyar PDP ta ce ya zama wajibi dai ta gaya wa Tinubu kawai idan yana son tunkuɗe damuwa, ya waiwayi damuwoyin 'yan Najeriya, musamman dai tsananin tsadar rayuwa da kuncin da al'umma ke ciki. Da PDP ta ce da zaran Tinubu ya canza su ya koma inda aka baro, to 'yan Najeriya za su yi murna matuƙa. Kuma ba ma za a samu wanda zai wata zanga-zanga ba. Shi ma dai ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya bulla a wannan rana ta Juma'a yana jirge jawabin jaddada 'yan zanga-zangar cewa ana tare. Atiku Abubakar ya ce na goyon bayan ku ya ku masu zanga-zangar da kuke son ganin an samu sauyi na kawo sassauci da sa'ida ga 'yan Najeriya. Da cewar Alhaji Atiku Abubakar, akwai dai damuwa game da wanda suka fara kone-kone da satar dukiyar al'ummar. Da a cewar Alhaji Atiku Abubakar, dole ne jami'an tsaro su yi ƙoƙarin tsitsince waɗannan 'yan tsiraru. Amma ya ce wajibi a demokradiyya duk lokacin da aka ɓata maka kuma aka tauye maka mudu, to ka nuna damuwar. Da Alhaji Atiku Abubakar ya ce wannan kuma shine abin da ke faruwa. Yana mai cewa zanga-zanga dai nuni ne ga gwamnati cewa ya kamata ta tausaya ta kalli koke-koken al'umma a Najeriya, a kuma tabbatar da an ba da kariya ga masu zanga-zangar, masu tada kayar baya kuma a tattamke su. Sai dai kuma shi mai alfarma Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar da kuma shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya wato CAN, Archbishop Daniel Okoh suke a wannan rana ta Juma'a suna jaddada wa 'yan Najeriya cewa tun da dai an yi zanga-zangar zungurin gwamnati a ranar Alhamis kuma an ga abin da ya fara faruwa, to a yi haƙuri kawai a janye zanga-zangar a koma gida. Ita kuma gwamnatin Tinubu ta tattago damuwoyin al'umma, ta tabbatar da ta cika alƙawura domin tabbatar da an tunkuɗe dukkanin damuwa. Mai alfarma Muhammad Sa'ad Abubakar da kuma shugaban ƙungiyar Kiristocin tarayyar Najeriya Daniel Oko sun gaya wa masu zanga-zangar cewa akwai damuwa yadda aka fara farfasa dukiyoyin al'umma da ta da kayar baya. Amma dai tun da damuwar da suka tunkuɗa ta riga ta isa har da shugaban ƙasa, to wajibi shugaban ma ya yi ƙoƙarin ganin ya ƙwaƙule dukkanin damuwar da ke damun ruwa a Najeriya domin tabbatar da ba a taka tarkon turguɗe wannan ƙasa ba.
To sai dai daga can fadar shugaba Tinubu da 'yan Najeriya ke ci gaba da yi mata matsin lamba na cewa al'amura sun dame fa Najeriya ta kawo tsagwa-tsagwa ne. Rahotanni ke nuna da cewa shugaba Tinubu da ya bulle na tabbatar da 'yan Najeriya ne cewa rariyar da kuɗaɗen su ke zirarewa fa ya gano wannan rariya, kuma zai yi dukkanin mai yiwuwa wurin toshe dukkanin ramukan da waɗannan kuɗaɗe ke sagale, wanda ƙarshe-ƙarshe da 'yan Najeriya za su ga taron tattara kuɗaɗen da za ci gaba da yi masa ayyuka da su. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima na da ya tabbatar da matsayin shugaba Tinubu da coci dai ba komai yake damun nahiyar Afirka ba illa matsaloli na cin hanci da rashawan da a cewar shi ramuka ne ake huda wa gwamnatoci ta yadda kuɗaɗen al'umma ke zanzarewa. Da coci dai a Najeriya suna fafutuka na tabbatar da ganin cewa sun toshe dukkanin waɗannan ramuka ta yadda kuɗaɗen al'umma za su ci gaba da zama a wuri gudan da zarin ka ɗauka ana gudanar da ayyuka wa al'umma da su. Sai dai a gefe guda, gani yadda zanga-zanga ke ci gaba da kai kawo ne da ƙungiyar haɗaka addinai a Najeriya ta na tabbatar da cewa ya dai kamata masu zanga-zanga su mai da wukar. Tunda dai sun tauna sun ci za sun hura fa, ya kamata su ɗan sarara. Su bai gwamnati shugaba Tinubu dama domin dai za ta yi dukkanin mai yiwuwa na kawo ƙarshen matsalolin da ke damun Najeriya. Musamman dai matsalan tattalin arziki da tsadar rayuwa da al'umma suka koka cewa suna fama da shi. Jagororin suka ce ci gaba da matsin lamba na zanga-zangar da ma dai yunkurin kawo tashin tashina a nan da can a Najeriya ba zai haifar da ɗa mai ido ba, kuma ba zai haifar Da gotun ɗa mai ido ba ga al'ummata. To sai dai da yake ma da mu tsakaninmu da masu haro akwai alƙawarin na cewa su turo da saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Saƙon na farko ya fara ne da cewa shikenan PDP a zanuwan da mun yi zaɓen tumun dare na zaɓen Sanata Ibrahim Kalisu ba. Shin za ka iya kuwa? Saƙon Ibrahim akwai mai fambeguwa. Raba mai gwaba ɗan jako ya ce, gaisuwa da fatan alkhairi a gare ku shirin an ce ka ce, kana ku faɗawa talakawan Najeriya cewa ya kamata dai su gane a daina ziga su akan abin da ba zai amfane mu ba, su kuma waɗanda suke ziga mun suna can ba ruwansu da mu. Da wannan sako ko ya ce salam, ya kamata masu shirin gudanar da zanga-zanga da su duba kada garin gyara a samu damuwa fiye da halin da ake ciki. Sakon Abdulrazak garkuwan Fulani PRO na Bandirawa Fulbe. Salaman ce ka ce gaskiya ina jinjina muku wajen faɗa wa shugabanni gaskiya. Sakon Musa A Ala ɗan aya maka. Salam daga Alhaji Isiya na Madabba, ƙaramar hukumar Kubau, ya ce in ba a son zanga-zanga to a yi wa talakawa abin da suke so. Mai wannan saƙo ya ce salaman ce ka ce ku faɗawa 'yan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Igabi a wannan karan matashi ne za mu zaɓa, wato Sahabi Murtala Igabi, matashin ɗan siyasa. Saƙon Abu Jikan Malam kenan. To kuma dai za ku iya turo da saƙonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon saƙonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga. Sai da kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse barafin iko suka wata shi ne. Kwanaki da ake keɓe za su yi akan barafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Juma'a nan ma saura kwanaki 1029 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin iko siyo sallama daga kan kujerar da suke ganin sun dafe dindindin. Da ma ba za su auna arziki ba kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba. Mutuwa ba ta yi wuji wujin wuji su da kan marafin da suke ganin sun dafen ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki aikakken rubutaccen wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ya aka yi da dume da dabawan rimar buɗan gulayi an bai RBC ta durbuce hauro biyawa a tabcin ya da ragin kamfanci maga gulayi a zurwa jabo landina ba dubi jalla hauro biya na cikin dume falga falkiya suke ba raɗin damɗewa. Hauro biyawa a yi tabcin kwadalle ƙurƙawo har dubin bibiya da daɗi shirin ba kwai ba a zurwa jabo landina baya ya gaya akai da kai ya kai yalwa. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakken rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugabantar shirin. Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.